Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar APC da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi wa takara ita ke kan gaba a yawan alƙaliman kuri'un da ake tsaka da tattarawa a neman kujerar shugabancin ƙasar nan a zaɓen da aka fafata a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A wani salo mai kamanceceniya da abin da Orubebe ya aikata a sa'ilin da ake tsaka da bayyana sakamakon zaɓen 2015. Sanata Dino Melaye ya yi yunƙurin haifar da ruɗani a ɗakin tattara sakamakon zaɓen kujerar shugabancin ƙasa da ke tsaka da gudana a sharkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. A karan farko cikin shekaru 16, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya karɓi ƙaddarar shan kayi a hannun Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar sanatan kudancin Kano a jam'iyyar NNPP. Duka da ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Kawo yanzu dai ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen kujerar shugabancin ƙasa a zaɓen da ya gudana a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda tuni aka fara sakin sakamakon waɗanda suka samu nasarar lashe zaɓen kujerar sanatoci da na wakilai a tarayyar ƙasa. A lokaci guda kuma ake dakon kammaluwar alkalma domin ayyana wanda ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar shugabancin ƙasa da zaurawa 18 ke nema. Kawo lokacin da muke tsaka da haɗa wannan shiri, hukumar zaɓen ta INEC jihohi bakwai ta sanar, farawa da jihar Ekiti da jam'iyyar APC ta samu nasara da yawan kuri'u 201,494, sai PDP da ke da 89,554, yayin da jam'iyyar Labour ke da 11,397, sai kuma jam'iyyar NNPP da ta samu 264. A jihar Kwara ma dai jam'iyyar APC ke kan gaba da yawan kuri'u 263,572, sai PDP mai biye mata da yawan kuri'u 136,909, sai jam'iyyar Labour da ke da 31,666, yayin da NNPP ke da 3,141. Kazalika jam'iyyar APC ce dai ta sake yin nasara a zaɓen shugabancin ƙasa a jihar Osun da yawan kuri'u 343,945, inda nan ma PDP ke mara mata baya da yawan kuri'u 354,366. A jihar Ondo ma APC ke da nasara da yawan kuri'u 369,924, sai PDP da ke da 115,463. Sai dai sabanin jihar Osun ɗin, can jihar Lagos mahaifar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar Labour ke da nasara da yawan kuri'u 582,454, yayin da jam'iyyar APC ke da 572,606. Jam'iyyar PDP na beda 75,750. Kazalika a jihar Gombe jam'iyyar PDP ke da nasara a kujerar takarar shugabancin ƙasa da yawan kuri'u 319,123, yayin da jam'iyyar APC ke biye da yawan kuri'u 146,977. A jihar Oyo kuwa jam'iyyar APC ke da nasara da yawan kuri'u 449,884, sai PDP da ke biye mata da yawan kuri'u 182,977.
This election, we will serve with our blood. We will make sure that the right thing is done. If there is difficulty in uploading it, there's no difficulty in the returning officer telling us that what is uploaded is what is presented. And if that is a lie, we will meet in the court of law.
Cikin wani salo na tarihi da ke ƙoƙarin maimaita kansa ga tasgaɗan da Orubebe ya so haifarwa ga bayyana sakamakon zaɓen kujerar shugabancin ƙasa a 2015. A wannan karan ma Sanata Dino Melaye ne ke ƙoƙarin gwada tasa damar domin bayyana wa shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu rashin gamsuwa da yadda aikin tattara sakamakon zaɓen ke gudana, wanda hakan bai hana ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓen ba, kamar yadda hukumar zaɓen ta INEC ta ƙudura aniya.
Ko da nan Kano ma dai sakamakon zaɓen ya shammaci wasu cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da jihar, inda alƙalma ke ci gaba da bayyana nasarar jam'iyyar NNPP a mafi yawan kujeru, kama daga ta kan shugaban ƙasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi wa takara, haɗi da ta wakilai a tarayyar ƙasa. Ko da yake nasarar da NNPP ke ganin ta samu a wannan zaɓe, hakan baya nufin a zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi 'yan jam'iyyar APC za su naɗe hannu a sake ba su ruwa, wanda a cewar Honorable Yusuf Babangida tuni shirinsu ya yi nisa a wani salo na ja da baya ga rago ba tsoro ba ne.
Sakamakon zaɓen ya yi nuni da cewa insha Allahu ranar zaɓen gwamna al'ummar jihar Kano za su fito su zaɓi cancanta, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, tare da 'yan majalisunmu na jihar Kano, 'yan takararmu guda 40, domin su ne ingantattun 'yan takarar da suka cancanci a zaɓe su. Duk da mun ji irin yadda Hajiya Naja take bayani a shekara ta 2019 yadda suka haɗa kai da 'yan Kwankwasiya suka yi wa Atiku Abubakar magudin zaɓe suka kayar da shi da gangan. Ta ce wannan alkawari ne da suka ɗauka tare da cewa za su yi biyan bashi. To wannan biyan bashi da suka zo za su yi a bana shine ya sa muka ga abubuwan da suka faru. Amma dukkanin inda aka kawo mana tarnaki mun gane waɗannan guraren, za mu ɗauki matakan gyara kafin ranar zaɓen gwamna insha Allahu. Wannan biyan bashi da ake so a yi wa 'yan Kwankwasiya don ganin cewa APC bata kai ga nasara ba, insha Allahu haka ba za ta faru ba, domin jagororinmu na jama'iyyar APC za mu haɗu mu dage tabbatar da cewa jama'iyyar APC ta yi nasara a kujerar gwamna da kujerunmu na majalisar jiha guda 40 baki ɗaya. Da yardar Allah sai mun lashe zaɓen nan.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, ɗan majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale. Bari mu kalli yadda sakamakon zaɓen kujerar majalisar dattijai da ta wakilai ke kasancewa a jihar Kano. Farawa da kujerar sanatan Kano ta Arewa da nasara ta tabbata ga sanata mai ci Barau I Jibrin a jam'iyyar APC, wanda ya sami yawan kuri'u 234,652, yayin da babban abokin hamayyarsa Dr. Baffa Abdullahi Bichi na jam'iyyar NNPP ya samu kuri'u 177,014. Wannan ce ma ta baiwa Adamu Abdullahi Karkasara damar bayyana jin daɗin yadda mutan arewacin Kano suka sake aminta da Barau a karo na uku a wakilcin da yake musu a majalisar dattawan ƙasar nan.
Bayan Allah da suka fito suka ba da gudunmuwarsu tun daga kan al'ummar mazaɓar Kano ta Arewa, maza da mata, dattawa, 'yan jam'iyya da duk masu ruwa da tsaki, da dakarunmu na rediyo da suka tsaya tsayin daka wajen tallata manufofi da ayyukan alkhairi na Sanata Barau Jibrin, ba abin da zamu ce sai dai mu gode masa. Kullum abin da muke faɗa, in Allah ya baka dama ka tausayi mutane. Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka ya bauta wa al'umma, ya yi musu hidima, su ma mutane sun fito sun nuna masa halacci, sun taimake shi. Muna roƙon Allah ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagora, ya ƙara ninninka ayyukan alkhairin da ya yi wa al'ummarsa. Waɗanda ba su samu dama muna addu'a Allah isa haka ya zame musu alkhairi. Waɗanda suka samu dama muna addu'a Allah ya riko da hannun su tsaya su taimaki mutane. Waɗanda kuma suka tsaya suka yi biyu biyu muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu, ya agaza wa jam'iyyar nan zaɓe na gaba da zamu shiga na gwamna, Allah ya ba mu nasara. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da 'yan majalisun mu na jiha, Allah ya taimake su ya ba su nasara.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da ke wakiltar arewacin Kano a majalisar dattawan ƙasar nan. Sai dai sakamakon yankin kudancin Kano ya saba da na arewacin da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya na jam'iyyar APC ya sha kai a hannun Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP da yawan kuri'u 319,557, inda shi Kabiru Gayan da ke neman kujera a karo na biyar ya samu 192,518.
Ni Farfesa Ibrahim Barde, ni ne returning officer na Kano South 2023 Senatorial District Election a zaɓen sanatan Kano ta Kudu da aka gabatar ranar 25 ga watan biyu na 2023. Na tabbatar cewa an yi wannan zaɓe kuma 'yan takara sun sami wayannan ƙuri'u. Na farko, Idris Bashir Ibn Aballam ya sami ƙuri'a 183. Muktar Sagir Sani a jam'iyyar ADC ya sami ƙuri'a 1,214.
Na uku, Gaya Kabiru Ibrahim na jam'iyyar APC ya sami ƙuri'a 192,518. Sai Kawu Suleiman Abdulrahman na jam'iyyar NNPP ya sami ƙuri'a 319,557. Kasancewar Kawu Suleiman Abdulrahman na NNPP shi ya cika ƙa'idojin da shari'a ta cika, shine ya ci nasarar wannan zaɓe da aka gabatar. Saboda haka shine ya samu nasarar wannan zaɓe.
Sai dai wannan nasara ta Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila matsayin zababben sanatan Kano ta Kudu bai hana wa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yarda da kaddar faduwar da ta same shi ba, har ma ya ga dacewar mika saƙon taya murna ga kawun cikin wani salo na siyasa ba da gaba ba.
Sakamakon zaɓe da aka yi da ni da sauran 'yan takara da suka nemi kujera ta sanatan Kano ta Kudu, kullum na dogara ga Allah da abin da ya faru, kuma na taya shi Kawu Sumaila murna da zaɓe da ya ci. Kuma na tabbatar masa cewa bayan da niyya an kai kotu ƙara, na yarda abin da Allah ya yi, kuma ni na ci zaɓe har sau huɗu, sau ɗaya kai na ƙara, sau uku ba da ya kai na ƙara, sau da aka nema ba da niyya kai shi ƙara kotu kan na yi jayayya da abin da Allah ya yi. Ina kuma kira ga duka magoya bayan mu da suka bani goyon baya a shekarun nan masu ɗimbin da kuma hayan suke yi, maza da mata, yara da manya, 'yan kasuwa da limamai da malamai, ne musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah muna nan tare da su, da abin da ya shafe su ya shafe mu, a riga ci gaba da saduwa insha Allah.
Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kenan, sanatan kudancin Kano a jam'iyyar APC mai barin gado. Sai dai gabanin wannan zaɓe, idan za a iya tunawa, ƙungiyar nan ta keke babu birki ballantana ƙararrawa a jam'iyyar APC da Umar Mai Rais ke yi wa jagoranci, ta ɗauki gabarar zagayen mazaɓin yankin domin shelanta yin zagon ƙasa ga Sanata Kabiru Ibrahim Gayan, wanda a wannan rana Mai Rais ɗin ya zo ɗauke da saƙon bayyana jin daɗin yadda aka amsa kira har wacce buƙata ta kai ga biya.
Na jagoranci tuntsirar da kujerar tsohon mai gidana Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Na yi sanadin tuntsirewa kujerarsa kamar yadda a sanadinsa ne asarar kinkime mai mota ta 2019. Saboda haka yanzu mun yi 1-1, kuma dole mu gode wa mutanenmu 'yan jam'iyyar APC 44 local government, musamman 'yan yankin Kano ta Kudu da na ba da umarnin a yi antifati kuma suka yi antifati, muka kada wannan kujerar. Abin ma yana so ƙungiya ta karɓu, sauran jihohi aka ba aka zaɓi cancanta. Kuma a madadina da dukkanin waɗanda muka yi antifati a Kano ta Kudu, muna taya Abdurrahman Kawu Sumaila murna samun wannan nasara da mai girma Alhaji Kabir Alasarin. Mune muku fatan alkhairi, mune muku addu'ar Ubangiji Allah ya riko da hannunku. Yadda muka fito muka yi antifati muka kada na kai muka zo, Allah ya ɗora ku, Allah ya riƙe da hannunku. Kuma muna nan a jam'iyyar APC, mu dukkanmu da ni da duk masoyana da muka yi antifati, APC muke, ba za mu bar APC ba, ba kuma wanda ya isa ce da mu don me ba za mu ce a yi daidai ba.
SA Umar Mai Rais kenan, hadimin gwamnatin Gandujiyar Kano a kafafen yada labarai. Da yake muna kudancin Kanan, ba za mu fice ba sai mun kai ga jin yadda sakamakon kujerar ɗan majalisar tarayya a Rano, Kibiya da Bunkure ya kasance. Zaben da Kabiru Alhassan Rurum ya sake samun damar komawa a karo na biyu a cikin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari.
Profesa Suleiman Yusuf Mudi, wanda ya kasance mai faɗar sakamakon zaɓen 2023 Rano Bunkure Kibiya Federal Constituency, wanda aka yi ran 25 ga watan Fabrairu 2023, wanda aka yi contesting, wayannan mutanen suka samu wayannan ƙuri'o'i: Muhammad Muslim Mustapha na AA 24, Mustapha Abdullahi Muhammad na ADC 123, Suleiman Adamu na ADP 152, Alhassan Kabiru Usman Ruru na NNPP ya samu 50,160, Aliyu Muhammad Sani Rano na PDP ya samu 2,234. Cewa Kabiru Alhassan Rano na NPP ya cika ka'ida na doka, ya kuma zo da ƙuri'u mafi rinjaye, an sanar da cewa shine wanda aka zaɓa.
Bayyana wannan sakamako ke da wuya sai Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin ya aika da saƙon godiya da bangajiya ga waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen samun wannan nasara ta wakilci a karo na biyu, ko da dai dama ya ce bai yi mamakin hakan ba.
Wannan rana rana ce da lallai dole na miƙa godiya ta musamman ga al'ummomin wannan ƙananan hukumomi da ma ɗimbin masoyana na jihar Kano da ma na ƙasa baki ɗaya, domin wannan zaɓe na da jihar Kano kusan shi aka sa wa ido. Allah cikin ikonsa shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan zaɓe da aka yi a karo na biyu ya ƙara zama alkhairi ga al'ummomina da mazaɓata da kuma jihar Kano da musulunci da musulmi da kuma al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan takaratawa ta sha ƙalubale kala-kala, musamman da yake kowa a jihar Kano ya sa alƙiblar da gwamnatin jihar Kano ta sa a gaba wajen ganin cewa ban kai ga wannan nasara da Allah ya bani ba. Kuma dama a kullum ina faɗa, nasara daga Allah take, ba da isa ibada ita ba da isa hana. Bayan wannan kuma wannan zai ƙara zama min wani izina wajen ci gaba da jajircewa da ƙoƙari da ba da wakilci nagari da aiki da gaskiya da amana da kuma aiki tukuru. Dama dai sashe ya nuna da kuma irin 'yan takarkaru da muka tsayar, dama muna da kyakkyawan zaton Allah da Allah zai ara mana wannan rana a jam'iyyar nan tamu.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar ƙasa cikin jam'iyyar NNPP. Shi ma takwaransa da ya samu nasara a ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar NNPP, Injiniya Ibrahim Garba Diso, ya bayyana godiya ga dukkanin waɗanda suke ruwa da tsaki akan wannan nasara da ya samu a karo na biyu bayan dogon hutun zango guda da ya tafi a kujerar wakilcin tarayya.
Ina godiya ga dukkanin al'ummar karamar hukumar Gwale da shugabanni na jam'iyyar mu NNPP mai kayan marmari da dukkanin maza da mata, yara da manya, da goyon baya da suka bani da kuma suka fito suka kada mana ƙuri'a har Allah ya sa na sami nasara. Jama'a sun yi halacci, kuma wannan halacci insha Allah ta'ala zai zama alheri a gare su. Haka kuma ina godiya da Allah ya sa aka yi zaɓe cikin lafiya da kwanciyar hankali. Ina godiya ta musamman ga jagoranmu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma muna sa rai shi zai zama shugaban ƙasa a wannan lokaci in Allah ya yarda. Haka kuma ina godiya ga mai girma zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir, wanda muna sa rai nan da sati 2 shine zai jagoranci gwamnatin jihar Kano. Da haka kuma ina godiya ga dukkanin jagorori na ƙaramar hukumar Gwale da suka tsaya suka ba da jagoranci aka samu wannan nasara. Ina godiya ga matasa na ƙaramar hukuma da suka yi ƙoƙari suka dage suka ga cewa an samu wannan nasara, aka yi zaɓe lafiya, ka gama shi lafiya.
Injiniya Garba Ibrahim Ɗisa kenan, zababben ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar NNPP. Daga yankin Gaya Ajingi Albasima dai sakamakon zaɓen ya ayyana Dr. Gali Mustapha Fanda na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya samu nasara. Nasarar da Abban Baba Gaya ke kallo a matsayin wata babbar dama ta ci gaba da ribatar zaɓar cancanta.
Saboda Allah ya kawo mana canji a ƙaramar hukumar Gaya Ajingi Albasa, siyasa Gaya Ajingi Albasa za ta yi tsafta, za a samu ci gaba a wannan yanki namu mai albarka. Baya da koma baya da ya koma na shekara tun 99 zuwa yau, ba koma baya a Kano ta Kudu irin Gaya Ajingi Albasa. Amma insha Allah wannan karan matashi ya zo, za a samu alkhairi a gare shi in Allah ya so ya. Dr. Gali Mustapha Tijjani ta shi ne wanda ya san aikinsa, wanda yake a Rano Oil and Gas na duniya ma ba ƙasa ba ta san shi. Kuma haka ma muna godiya ga al'ummar Kano ta Kudu gaba ɗaya da suka zaɓi Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, za mu samu ci gaba a yankin Kano ta Kudu gaba ki ɗaya insha Allah. Da kuma Ranar Kibiya Bunkura, nan ma ina taya shi murna, Turakin Rano, Allah Ubangiji ya taya shi riko, da irin su Abdulmumin Jibrin Kofa, duk muna taya su murna. Da wannan matashin namu na Udil da Garko, shi ma ba za mu manta da shi ba. Sai zaɓen gwamna insha Allah za mu zo mu jajirce, mu kafa, mu tsare, mu raka, mu jira a faɗa Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna insha Allah. Ga Muhammad Taja shi ma ya zama ɗan majalisar jiha a Gaya.
Matashi Abban Baba kenan daga yankin karamar hukumar Gaya. Haka wannan batu yake ga matasan karamar hukumar Kumbotso da ke ci gaba da murnar samun canjin wakilcin Manir Babba Dan Agundi, da ya shafe tsawon lokaci a wakilcin tarayya, da a wannan lokaci Saifullahi A. Umar ke cewa sun yi dacen samun bakon kwashe Honorable Idris Dan Kawu da suke kyautata wa zato na haɓaka yankin da kayayyakin more rayuwa.
A matsayina na ɗaya daga cikin wanda suka faɗi tashi shekara 12 da ta wuce gidan Balaraba Musa Kalla, wanda shi ma Idris Ɗankawu yana ciki, sai wannan rana Allah ya tabbatar mana da ɓacin ranar da muka tsinci kanmu na wannan tsawon lokaci. Muna godiya al'umma, muna ƙara jinjina muku, kuma muna kira da ku nan da sati 2 mai zuwa da a fito a jajirce fiye da wannan domin tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma 'yan takarkari da suke bayansa.
Wannan murna da kuke, ba za ku zo ku yi da na sani ba idan an yi duba da yadda kuka amfana da Wakili mai ci.
Muna da tabbacin babu da na sani, domin duk wanda ya san Idris Ɗan Kawu mutum ne mai hangen nesa, kuma mutum ne mai manya a gabansa wanda su tsawatar da shi akan abin da ya dace.
Amma ba a gwada an gani ba, wannan kotu ne an ga kamun ludayensa, an ba shi dama na ɗaya, na biyu, har zuwa na uku.
To a dan haka mutane suka gaji da shi, sun san cewa da yana yin abin arzikin ai ba za a ce a canja shin ba, kuma dama ba cin kujerun yake.
Ba daɗi bane yasa za ku sa
Ba magana daɗi bane, dama can bai taɓa cin Kumbotso a majalisar tarayya.
Amma dai kuna amfana yi kuma kuna yaba.
Babu abin da muke amfana kuma babu abin da muke yaba, muna cewa Allah raka taki gona.
Matashi Saifullahi A Umar kenan, ɗan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso cikin jam'iyyar NNPP. Kamar yadda yake kunshe cikin jadawalin hukumar zaɓe ta INEC, bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya. A ranar 11 ga watan Maris ne ake sa ran gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki a jihohi, da Honorable Musaddiq Bashir Tofa ke yin kira ga al'umma kan su tabbatar da duba cancanta wajen zaɓen jagorori, musamman ma 'yan takarar jam'iyyar NNPP da nagartarsu ke iya tasirantuwa ga cigaban rayuwa al'umma.
Ina kiran mazanmu da matanmu, dattijanmu da matasanmu da cewa ta a kaɗa ƙuri'a. Mu sani cewa addu'ar da muke ta yi ta shugabanni na gari, aikinta shine mu je mu zaɓi mutane na gari. Ƙuri'ar mu duk da tamu ce, ra'ayinmu ne. Mu sani cewa duk wanda muka zaɓa tamkar mun zaɓa wa al'umma gaba ɗaya ne, wacce take ɗauke da iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kar mu zaɓi son rai, mu zaɓi waɗanda suka cancanta. In mun fita, kar mu tada tarzoma, kar mu tsokana, mu abin mu cikin lumana. Kowa yana da ra'ayinsa, kar mu tsokana. Mu sani cewa mutuncinmu yana nan har bayan rayuwarmu. Wannan zaɓe za a gama. Kar mu abin da zai taɓa mutuncinmu. Mu zaɓi cancanta. Ina mana addu'a Allah ya sa mu zaɓe mu gama lafiya.
Honorable Musaddiq Bashir Tofa kenan, guda cikin waɗanda suka nemi takarar kujerar wakilcin Dawakin Tofa, Rimin Gadar Tofa a majalisar tarayya cikin jam'iyyar NNPP. Sai dai wannan bai hana wa 'ya'yan Kwankwasiyyar gudanar da siyasar wake da shinkafa ba, kamar yadda ƙungiyar nan ta hangen gaba ke ɗaukar gabarar tallata nagartar Honorable Labaran Abdullah Madari a wakilcin da yake yi wa ƙaramar hukumar Warawa a majalisar dokokin jihar Kano. Kamar yadda a wannan karan muka jiyo jagoran ƙungiyar ɗan Asabe Muhammad ke shaidawa al'ummar mazaɓar Tanagar da ke wannan yanki.
Mun san abubuwan da aka yi mana a cikin wannan ƙaramar hukuma wajen fidda ɗan takara na majalisar jiha. Akwai mutanen da suka cancanta fiye da wanda aka ƙaƙabo mana, amma yau cikin ikonsa ganar da ku cewar bai kamata mu sarayar da wancan hakin namu da aka sarayantar mana da shi a cikin NNPP ba. Ku zo mu haɗu a matsayinmu na 'yan halalin Kwankwasiya, majalisar jiha, da ku tsamu da kwarkwatar ku wa'annan 'yan mazaɓa, ku zo ku zaɓi Labaran Audu Madari bisa alkhairin da yake wa ƙaramar hukuma. Domin mun ga abin da yake yi, sai muna zaune muna hira muga an tafi an ce cil an ba da wani abun alkhairi, an gina wani abun alkhairi, an yi kaza. To idan muka da shi baya, mun dawo da hannun agogo baya. Don haka alkhairin da yake mun san in ya zama sifika za a yi kiran Warawa duk duniya a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya mu baiwa Labaran Audu Madari saboda hangen sa Warawa ce a gabansa.
Da alama wannan huɗuba ta ɗan Asabe Muhammad ta shiga kunnuwan 'ya'yan Kwankwasiya irin su matashi Sani Baballadi da ke cewa sallama wasu ga jagoran Kwankwasiya ba zai hana su zaɓen shugaban masu rinjaye tare da sake bashi dama a mataki na gaba ba.
Shine wadda muke ganin idan mun zaɓa to fa ba mu yi zaɓen tumin da raba dama yayi kuma mun gani, domin ba za mu yadda jajirtaccen jagora ba shine Labaran Abdul Madari. Akwai wasu abubuwa muhimmai da imin a mazaɓata ta Tanagar. Ba zan yarda wannan jagora ba, domin idan na ɗauko sabo ban san kuma me za a yi ba. Ci gaba kullum nake nema. An samar min da masallacin Juma'a mazaɓata ta Tanagar. An samar min da masallacin Juma'a a Hayin Wazo. An samar min da masallacin Juma'a a Marke. Da Allah jama'a, me muke nema ne? Sannan kuma akwai ɗakin gwaji, laboratory kenan, a secondary school. Sannan akwai kwata ta zamani da aka yi wa hauta a cikin mazaɓata ta Tanagar.
Matashi Sani Baballadi kenan daga Kwankwasiyar yankin karamar hukumar Warawa. Idan muka sake komawa ga batun yadda zaɓen shugaban ƙasa ya kasance kuwa, guda cikin 'yan kasuwa a jihar Kano, Alhaji Nuhu Indabo, ya ce daga yadda ya ga Kanawa suna duba cancanta ba tare da la'akari da jam'iyyar da wane ya fito ba, alamu sun gama bayyana cewa watan wata rana Najeriya za ta hau kan turba kwatankwacin abin da ake gani a ƙasashen da demokuraɗiyya ta samu gindin zama.
Siyasa tana nema ta zama gado da an ɗaura kan yadda ake, wallahi da siyasa mutane za su sha wahala. Amma yanzu ka duba wannan yaron Abba Dan Bichi, ya ci zaɓensa da ƙuri'u masu kyau saboda mutanensa sun yadda yana yi domin su. Duk wanda aka zaɓa idan ya tafi, lallai mutanensa su yadda saboda su yake. Amma duk sanda aka fara yin siyasa, ka tafi ka tafi kenan, ka zo kai hawa ɗaya, kai hawa biyu, kai hawa uku, haka tafi hawa na huɗu, ya zama gado. To gaskiya wannan ina ganin babu demokuraɗiyya a gurin, ya nuna kuma ba demokuraɗiyya ake yi ba. Amma yanzu dai sanda aka zo aka yi zaɓe, mutum ya je shekara 4 ya dawo gida, a duba cancantarsa, in Ya cancanta ya koma kuma zaɓarsa, in bai cancanta ba a canza shi da wani wanda ya fi cancanta kuma a kowanne fati yake. Wannan abin da aka yi, maganar gaskiya, dimokuraɗiyya ce za ta yi aikin ta sosai, kuma za ta nuna lallai lallai duk wanda ya cancanta yanzu kaga nan gaba shi za a ringa zaɓa. Kuma su ma waɗannan sababbin 'yan majalisar da suka tafi, mutum yana ganin an zaɓe shi ya tafi majalisa, kamar a lokacin sa Malam Aminu Kano bai kashe naira 50,000 ba ya zo ya ci majalisar jiha ko ya ci majalisar tarayya. Kaga idan ya tafi dole zai duba mutanensa ya ga menene matsalolin mutanensa, me ya kamata ya je nemo musu, wani irin aiki zai nemo musu. Ba kullum a ta ringa empowerment na ƙarya na naira 5,000 5,000, na naira 10,000 10,000 ko 20,000 20,000 mai ƙara mutum talauci ba. Wannan empowerment ɗin talauci zai ƙara, amma ku zo ku samar da harkar ruwan sha, a samar da harkar lafiya, a samar da harkokin da za a gina rayuwa, a samar da makarantu, a shiga harkoki, 'yan majalisa ya tafi je nemo ayyuka ya kama zaɓensa.
Alhaji Nuhu Inda ba kenan, guda cikin 'yan kasuwa a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.